Ai gara Oga James a
Yanzu ke Hanan, wai shin
Me?
Yawwa.
Oga James yana neman ya goge mun hadda.
Wallahi tallahi.
Jama'a, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne muka samu wani shahararren mawaƙi mai suna James.
To ke yanzu me za ki ce? Ya industry nan ɗaya. Ɗaya. Ke yanzu a industry nan, wace irin rana industry ta yi miki? Yi wadda za ki fito ki gaya ma duniya ga ranar da industry ta yi miki.
Wane irin rana industry ya mun? Eh? Ok, to ni a taƙaice dai abin da zan iya cewa gaskiya industry ta min rana. Sabila da akwai wanda ake kira mai suna Oga James, yana da studio na Ring Road. Gaskiya na ji daɗin aiki da shi sosai. Don har ya sa ni a makaranta, kuma ya nema mun aiki a gidan rediyo. Ina ma zuwa aiki, kuma idan aiki ya tashi na waƙa haka, wasu lokutan nakan zuwa studio ɗin shi na yi aiki. Gaskiya kun ga ba zan iya cewa industry ba ta min rana ba, kuma na samu ƙaruwa da shi sosai.
Allah, to ya taɓa sa ki a fim ko bai taɓa sa ki a fim ba?
Eh, gaskiya ya taɓa sa ni a fim. Ba sau ɗaya ba ma.
To yanzu za ki iya gaya mana wane fim ya fara sa ki a rayuwa?
Eh, kai, don Allah kashe tambayan nan. Eh, gaskiya ba zan manta ba. Ya taɓa sa ni a wani fim mai suna Rashin Amana. Kuma gaskiya gaskiya aikin da ya yi kyau, amma fa mun sha wahala sosai.
To ba abinci?
Sabila da ba za ka No, a'a.
Ba abinci? Abinci ne baya kawo muku abinci ko me?
No, yana kawo mana abinci gaskiya, muna cin abinci sosai.
To me yasa kuka sha wahala?
Dan ni wani zan ma bari nake.
Allah!
Sabila da kaza ko na ci ba ma adadi a gurin. Amma matsalar ɗaya, da idan aka taso aiki wani sa'in ake rasa abun hawa daga ƙauye sai mun taho har cikin garin Kano a ƙasa.
Ye! Na'am. Eh.
Muna iya tafiyan awa 3 wani sa'in a ƙasa.
Subhanallahi, la ilaha illallah.
To shine dai gaskiya.
Gaskiya na tausaya muku. To yanzu shin iya fim ɗin kawai kike yi ko ana taɓa wani abun?
Wallahi. Eh wallahi, ana ɗan taɓa wani abu irin dai waƙa haka ina yi, kuma ina aiki gidan rediyo, kuma sannan ina aiki da ƙungiya irin ta taimakon jama'a haka.
Mm. Mm. Mm.
To bayan nan kuma ina ɗan sabala hakan nan.
Sabalan mutane kike sabalan koko kaya kike sabalowa koko?
Eh.